Ni ne Alhaji Badamasi, wato gidana ake kallo.
Idan yana son in bashi wani abu, in ɗauki kuɗi na na bashi. To ya zauna gidan nan mu ga shiryen shi.
Fita ka jira ni.
To amma Baba Dauri, ka ce mashi ya aje da kai ya huta, ɓarawan nasa zai fita.
Sai ka zo ka karɓa, ka zo ka karɓa. Ai, to ba, kuna jin za ku sake iya in karɓan gwalagwale na? Wani daga cikin ku zai iya kwasan gwalagwalen nan? Ƙaryanku, wallahi ƙaryanku.
Wato Gidan Badamasi fim ne wanda yake manya na so, yara na so, mata na so, maza na so. Fim ne kuma wanda yake za ka zauna da iyalinka gaba ɗaya ku kalla ba tare da shakku ba.
Sannan Alhaji.
To kun zo kun tsaya cirko cirko. Ku yi magana mana. Ina da uzuri fa.
Eh, a'a, kuma ai mun ga alama baba.
Ku zo ga gyatumar taku, ku tsuguna ku gaishe ta.
Bismillah. Tsuguna, Hauwa, tsuguna. Abin da nake so da ku, shi idan mahaifinku ya auri mace, ko mai kankantar ta, in dai ya aure ta, to ta zama mahaifiyarku.
Yo.
Eh, ai a musulunce ma ta zama mahaifiyarku. Ai akwai girmamawa.
Ina wuni? Lafiya ƙalau.
Allah ya sanya alheri.
Sannun ku fa.
Me ya kawo ku?
Muna godiya da 'yan tamu da kai da yafe mana da kai da aka fito da mu daga wannan kunci. Shine muka zo mai maka godiya, Allah ya sanya alkhairi aurenku. Eh. Yawwa, to kafin mu koma akwai abin da muka sa a gabanmu. Muna so kai mana addu'a da fatan alkhairi a matsayinka na mahaifinmu. Ko ba haka bane? Don mu dace mu cimma wannan buri.
To in abin alkhairi ne, Allah ya ba ku sa'a.
Abun alheri ne mana baba. Idan Allah ya bamu sa'a yanzu nan sai ka gani mu da gidanka haihata haihata ba abin da zai dawo da mu.
Yo, ba za ta kara zuwa ba.
Insha Allah, insha Allah.
Sai ya ɗan kuma ga wannan?
To na kiyace da alkaki?
A'a, kwa rage na mota.
To an fa kwashe kuɗin mahaifinmu fa an fara rabo. Kuma je Allah, kuma je. Kuma je filin nan mu warware.
Wai me kika kawo musu ne?
Wallahi cikin gara ne na biki, shi ne ɗin ɗiba musu wani abu.
Juwairiya, my honey.
To in kwatanta shi da sauran fina-finai, wato series ɗin da ake yi, zai zamanto abu ne kamar mawuyaci. Saboda ko da an taɓa yin wani abu irin Gidan Badamasi, gaskiya a yanzu kan ba a samu wani series ɗin da mutanen arewacin Najeriya, kai hatta ma kudancin Najeriya suka raja'a a kai kamar Gidan Badamasi ba. Kaga dai shi ba zamaniya ba ce, ba kuma za ka ce a'a ya fita daga zamani ba ne. Abin daidai ga abin da yake faruwa ko kuma ya taɓa faruwa ko kuma kana gani watakila ma kai ne.
Ta yaya ma za ka ce mun wani in kana da damu da hankalinka kuwa? Ka ta yaya ma za ka yi ka ce kai ka san gwalagwale na nawa ne, kuɗin nawa ne a samaniya suke yawo ba tare da ni duba kai kai.
Wannan hayayakowa da kake me amfaninta? Gwal, duk gwal ɗin duniyar nan ya kai rai da lafiyarka.
Duba, bari in gaya muku, zan muku kyauta da baku taɓa ganin ta ba a duniya. In Allah ya so yadda, ku dai kurun ku sa hankalinku ku samo mu gwalagwale da.
Ba sai mun buƙaci ka ba mu wani abu ba. Duk inda suke insha Allah za mu nemo su.
Idan ma Alhaji bai baku ba, ni zan baku kuɗi da hannuna. Haka nake son mutum, ni na tabbata yau kai kana daga cikin masoya na gaba ɗaya. Gaskiya.
Alhaji, na so in gaya maka wannan magana ta zama sirri.
Duk abin da za a yi, ni dai gwalagwalai na nake bukata. Ni dai gwalagwalai na nake bukata. Gwalagwalai na nake bukata.
Gwalagwalai na nake buƙata, gwalagwalai na.
Magana gol kamar magana duniya da lahira.
Har kai za ka yi magana haka, har kai za ka yi magana haka, ka ce to ni abun lahira na kenan wannan.
Alhaji, kada kai mutu fa, kada kai mutu fa.
Haba sweet.
Ni ba ruwana da wani suwiti da Allah, suwiti.
A gaskiya da can farkon fita na a stage ma comedian ne ni. Kuma da na fito a TV wajen shekaru masu yawa can, na fito comedian ne, ana ce da ni Kwaskwaro. To kuma sai ya kasance kuma ni actor ne wanda yake idan aka ce ga abin da ake so ka yi, to za ka iya aikatawa daidan gwargwado. Saboda haka da aka kira ni a gidan Badamasi, to a nan ne mutane suka san kowane ne Alhaji Badamasi.
In ba dan ka sa baki ba, gaskiya wannan ba azanci ne ba. Da ban yi ba. Ni da kake gani inda a gaskiya ba na son wani maganar mutuwa.
Ana ga ɓata lokaci kake yanzu a shekarunka da irin abubuwan da kai a rayuwa. Kai yanzu a ce kana jin tsoron a faɗi mutuwa. To duk nan gaba ɗayan mu nan gaba ɗaya ai duk mun kusa mutuwa.
Ya? Saboda me ka yi wannan magana?
Ka duba duk farin gashi ne da mu duka.
Shi Magaji Dauri ba yanda za a yi a zauna bai so ya ɓata yanayi ba. Wai wani nan farin gashi. To mun kai tunkiya farin gashi ne? Ni tun rabona ba da inga tunkiya ta tunkiya ɗaya ya mutu a gona na tun yaushe.
Mu koma abin da ya tara mu.
Ko kuwa?
Haka ne.
A kira yaran nan ai maganan nan shikenan, ni in samu in tafi.
Mai shari'a, kafin yara na su zo, zai yi kyau Alhaji Badamasi ya cire wannan abu hanci da kunne, saboda ina ganin shi yana ba da shuru kamar da gaske mutu ne. Kada yara su masu zuwa abu yana ba su shuru meaningless.
Duba, ka daina ɗaga murya saboda kar mai ɗaki na tana sama, saboda kada ta ji ta gane cewa shiri akai.
Ka kusan ba wanda ya fita kuka a gidan nan, kukan da ta yi Allah kaɗai ya sani yawansa.
Ina jin muryanta, gaskiya ina jin muryanta. Da duk waɗannan bakin da suka da matan da suka shigo suna ta kuka da yara da mayanin duk fa muryan da nake ji sai zata sauran kiris na buɗe na fito.
Duk lokacin da aka kira aka ce Taska ya zo ya zauna da ni mu yi wani abu, to gaskiya na fi jin daɗi, kuma dialogue ya fi flowing, wato abin da Turawa suke cewa yake tafiya, tsarin yake tafiya daidai. Saboda haka ni ina jin kan a yanzu ba ni da wanda yake challenging ɗina ma kamar Taska idan ya kasance za mu yi acting ne.
Ya Alhaji.
Yawa.
To fa biki ya kan kama kenan.
A'a, biki yayi biki Taska.
Ga angwanci ga kayan angwanci.
Gaskiya kuwa, bari gama. Yau a wannan lokaci shine jama'a za su san kowa ne Alhaji Badamasi.
Kwarai kuwa.
Gaskiya.
Kwarai kuwa.
Za mu yi hawa. Hawa kan hawa.
Ai da lafiya ka kalau. To dawakan ka za a kwanto ai ta gudu.
Gaskiya.
Eh. Ka ce za ka bar riga. Wannan ce kenan.
Kai. Kai, kai, ya haka? Wannan da kake gani wani sarki ne abokina ya aiko min da ita. Na ajiye na ce sai na samu lokaci na musamman. To lokaci yayi.
Gaskiya.
Wannan lokaci shi ne ya cancanta. Kana ji?
Haka.
In ga haka nan da ya kamata ka zo.
Wannan tita?
Shi ma dai a gaskiya ba a san raina na baka ba.
Ni abun ya dan bani mamaki saboda ko iyayenmu da muka tashi muka tarar da su, sai ga su ga sunan wa'yansunsu masu arziki, wa'yansunsu kuma ba su da hannu da shuni. Amma kuma idan ka ga yadda suke suka taso gaba ɗaya, sai ka ga abun mamaki ne, abu ne wanda yake kamar tsarin al'ummanmu da haka yake. Babu bambanci tsakanin mai arziki da talaka idan har muddin sun taso tare.
Alhaji Badamasi, wannan shiru da kake da wannan zuru ɗin ba mafita ba ce a wajenka.
Ka duba irin shekarunka da irin gwagwarmayar da kai, amma baka da tauhidi, baka da dogaro ga Allah.
Saboda baka san darajar dukiya ba.
Ban san darajar dukiya ba, to in na san darajar dukiya sai in yi abin da zai cutar da lafiyata.
Kai ka san ko nawa ne kuɗin gwal ɗaya da yake hannun su Barema?
To in ma duk kuɗin duniyan nan ne kuɗin wannan gwal ɗin, wannan zirin da kake yi ba za ta tarar da gwal ɗin ba, kuma ba za ta yi maganin matsala ba, to me amfanin yi? Kuma duk da wannan in abu ya same ka ba ka da dogaro ga Allah, faɗa sai ka yi da kowa, har wanda ba ruwansa ma sai ka yi faɗa da shi akan me? Irin wannan abin da kake yi ba shi ne mafita ba. Kar ka manta, jawo yaranka da kai a jika shi ne ya samar maka damar da har Malam Zaidu ya zo yake gaya ma sirrin da baka sani ba. Ya kamata ya a ce ka gode wa Allah saboda abin da ya maka. Yaranka ɓatattu, Allah ya taimake ka jawo su a jikan ya sa wasu sun fara shiryuwa, har wani a ciki ya kama hanyar neman arziki nasa. Ka samu nutsuwar zuciya. Kuma duk wannan ka manta baka da tauhidi, kana faɗa da waɗanda suka yi ma laifi da waɗanda ma basu maka ba.
Tun da ko har ya kai ga na yi faɗa da Junaidiya matata, to kowa ma in zan iya yin faɗa da shi.
A kwana 3 da suka wuce ta zo ta karɓi kuɗi miliyan 4, ina jin har da 'yan guntaye ma.
Miliyan 4? Miliyan 4 ba ka ce?
Miliyan 4.
Kuma ka bata?
Dan me ba zan bata ba? Ba kai kace duk abin da ta zo nema a bata ba?
A da ba? Amma ba yanzu ba.
Ka dawo da can ka ga ka ce a daina bata?
To yanzu na faɗa maka.
Ai san ɗin da ni ya fi ɗan burge ni ma shine inda nake shan fura. ‘Yata ta wani ɗan ana bani fura ne fa. Sai ‘yata ta yi wani ɗan abin nan ko me suka kulla da matar tawa Junaidiya, sai kurin sai aka kifa mun fura a fuska. To wannan ni din na ji a jikina. Sa'an nan kuma jama'a da suke kallo kullum kuma abin tambayan ke ya furan nan dai.
Ka san wannan wata irin fura ce yau na dama maka?
Wallahi sai kin faɗa hani.
Sunanta basarakiyar fura.
Hani? Wace fura ce ko basarakiyar fura?
Da nono, da fura, da zuma, da kwakwa a yanka shi ƙanana.
Zan so kuwa in sha wannan fura da ban taɓa sha ba.
To sweet ba dole ka sha ba, ai kai na dama.
Hani da ɗaumun da ɗaumun. Ke, dan Allah dan Annabi duba abu da kika ba. Ba ki da hankali ne, dan Allah duba da kika zo mun abu da haka.
Ni ba ba ne ba ce Azima ce ba ta ba.
Ina Azima nan? Dan Allah dan Allah ki shiru, ina Azima nan? Azima da take kasa. Dan Allah dan Annabi Azima tana kasa ki abu da ke fa na san gaban da yake tsakanin ku da Azima. Kar ki kuskura. Ki manna mata abin da bata aikata ba.
Shikenan tun da bayan yarka ka goya shikenan ni yanzu na san matsayina a gidan nan.
Alhaji yau soyayya ta yi ƙarfi ke tashe za ku je kenan.
Ah, yula za mu. Dan Allah zo ka je ka kai ni ɗakin Junaidiya.
Da wannan furar dumu-dumu a fuskar kaka za ka
Na ce ka zo ka kai ni ɗakin Junaidiya ko?
Ai dalilin da ya sa ma gidan Badamasi ya zama daban kenan. Kowa ka kalla yana da bajintan shi. Nakan so in ga ɗan kwambo a gidan daduran shi. Yakan burge ni.
Ni za a yi mahauka ka ɗebo koɗaɗɗiya ku za da wani jibgewa a ɓata mana teburi. Ka zo ka kwafo da rana ka ce sarkin kutare. Na fi ka sa da ra tun kan ka zo duniya nake sa da ra.
Haba baby, wai me haka kake ta ihu kana ta surutu ko ina ana jin ka?
Kyale ni da su in ragargaje su, eh ragargaje da su kai ne fa yanzu duk da duk ba ban je isa ya ɗaga min magana in dai akan kuɗi ne.
In dai maganan naira ce, in dai maganan kuɗi ne, taso mu je mu tattauna. Taso baby na, haba baby, ni wallahi ba na son in ga kana ta da hankali haka.
In taso kenan a sha kwana da ni a sake min wayo irin na baya. Ƙarya kike wallahi.
Tabbas akwai wani kulli da kataka, ni da na san ka 100,000 ba ta giftawa ta gaban ka ka ƙyale ta. Sha'awa ma take baka. Yau a bika da naira na dukan naira naira ɗaya har miliyan 1 baby ka ce ba ka santa. Gaya min gaskiya.
Kina ji wata harka ce ta zo min mai daraja amma ba na so in yi siɓil da baka sai ta tabbata tukuna. Yanzu kina ji baby?
Ina jin ka baby.
Yawwa.
Ki kawo min 50,000 wanda zan hau mota in tafi gurin wannan harka. Kawai.
Kai da aka kawo maka naira na dukan naira har naira miliyan 1 ka bari ta gifta. Pshut!
Za ki ban ko ba za ki ban ban fita wajen ranta? Kin fa san hali na in na samu kuɗi.
Ga 100,000 ma saboda yanayin tafiya ko wani abu zai iya taso maka.
Zai ma iya.
Kaga sai ka yi amfani da sauran.
Zai ma iya tasowa.
Yanzu dai gashi. Yanzu in ka tafi sai yaushe?
Na'am.
Sai yaushe?
Yawwa, in na tafi in harka ta yiwu kwana 2 zuwa 3 zan dawo. Insha Allahu. Eh, ba kake damu. Eh, kake damu.
Sin ɗin da ya fi bani wahala a gaskiya shine fim ɗin da na mutu kuma na taso. Wannan sin ɗin aka ce za a sa wani, na ce a'a, dole ne ni ne na mutu ɗin kuma ni ne zan taso. Kuma gashi ina jin mutane suna magana a bayana amma ba dama in tashi. A gaskiya wannan sin ɗin ya tuna min da lahira.
Allah ya saka huta. Ubangiji Allah ya gafarta maka. Allah ya Allah ya raba mu da kai lafiya.
Allah ya saka.
Allah ya sa, Allah ya yafe maka Allah. Allah ya gafarta maka Allah. Muna roƙon Allah abin da kai na alkhairi Ubangiji Allah kai maka kabarinka.
Allah ya saka huta.
Kai kai ka dala gafara.
Allah ya saka huta.
Ka dame shi ne da addu'a ne? Yadda mutum kowa iya addu'a haka kowa zai yi addu'a sa, ko ba haka ba ne? To salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ku sani iyayenmu mata da ƴan uwana, Allah ya ma Alhaji rasuwa, za kuma a raba gado. Musamman ke amarya, za a shiri wani abu cikin tumunin ta kabaki. Za a har hada a tara guri ɗaya, za a yi ma Alhaji sadakatin rariya. Ko ba haka ba ne?
Subhanallah. Wato sadakatul jariya ake cewa ba sadakatul ruwariya ba.
Ina amarya? Ɗakin Alhaji a ta sama a buɗe yake ko a rufe?
A buɗe yake.
A buɗe yake?
Ina za shi haɗin ƙwambo? Kafa muna nan fa haɗin ƙwambo je yi tattare tattare mu fa iban mu a nan fanko.
Wane shi ya isa mana wannan haukan?
To ai sai ku tashi ku bi shi, tunda an ce a zauna a yi mishi addu'a ku kuna nan kuna rigima.
Wannan ai wasan kwaikwayo kuke mana. Ku dama ba na game da ku a hanya ba, na duk na ji manufofinku. Ku kan ma wai da aka ce wayan an zo daidai waje kaza a fara, wannan ai shakiyanci ne. Duk nan taron da kuka yi nan kawai kun yi taro ne kawai a matsayin ku na kurin masu neman wani abu. Amma ba gawa Alhaji kuke tausayawa ba. To ku tashi ku shiga ciki, za a zo a ɗauga wasu a yi masalla.
Abin da zan ce shine haka ya cancanta, haka ya kamata. Masu arziki da abokanansu su zanto zamantakewansu, wannan na ba ma wannan shawara, wannan na ba ma wannan shawara. Kuma kai mai arziki idan abokananka suka zo suka baka shawara, ka ɗauka. Domin kun ga abin da ya sami Alhaji Badamasi. Dalilin da ya sa ya tsinci kanshi a irin wannan shine wani lokaci abokanan shi in suka ba shi shawara ba zai ba. Garin ya taimaka ma 'ya'yan shi bai yi ba. To dalili kenan da ya tsinci kanshi a irin halin da yake ciki. Ku taimaka ma 'ya'yanku masu arziki, ku kafa su su zama wani abu a ƙasa.
To wa yake jin tsoron su? Eh, na ce wa yake jin tsoron su? Su je ko ina da suka ga dama. Wallahi mu haɗa a kotu. Sai da fa na gaya muku akan cewa kar a kwato yaran nan. Kuka ce ku kun ji kun gani, to gashi nan mun sake su yanzu, gashi ta inda suka bullo mana.
Abin da nake so in ja hankalinka da shi shine yaran nan fa suna da kyas.
Kuran a je kotu din. Magaji.
Na'am.
Ka je ka mun magana da barista Gogori.
Kaga ba barista Gogori ba. Duk wanda zaka kirawo ka kirawo. Ko lauya tani ne, ka san shi ko? Mai kyas a wannan ƙasa ne a waccan ƙasar. To in ma zaka kirawo shi wannan abun ba za ka yi nasara ba.
Saboda dukiyarsu ce?
Yaran nan sun ce ka yi musu alƙawarin kuɗi. Ina jin miliyan 5-5 suka ce da ni kowanne. Ka rubuta ma cek. Amma a ƙarshe magana tana nema ta zama bilhu.
Ai lokacin da na musu alkawarin innan ba cikin hankali na nake ba.
Ga magaji shine shaida su.
Da kai za a haɗa baki a ci man mutunci?
Alhaji ba abin ba haka yake ba. Magana ce ake gaya ma ta gaskiya.
Shi a matsayinsa na masanin shari'a ne kuma masanin abin da ke faruwa yau da gobe. Yaran nan suna da shaidu, kuma ni ina cikin shaidun, dan ba zan ce a'a ba. In alkali ya kira ni zan je in ce ba zan ba da shaida abin da na sani ba.
Yanzu zuwa kuka yi ku goya musu baya, ko ni kuke so ku goya ma baya?
Ba mun zo ne mu taimake ka.
Ta yaya?
Ka ɗauke kuɗi wanda yara da ka yi alkawari ka ba su a huta.
A ba su kuɗinsu ta nan ne kuka taimake ni?
Kowanne ka liƙa masa naira miliyan 10.
Da bakinka za ka buɗe baki cewa in ba ma yaran nan 'yan iska ɗin nan miliyan 10 10.
Amma kuma jama'a kun sani, abin da ya fi mun daɗi a gidan Badamasi shine tsakanina da amarya ta da na yi. Duk lokacin da nake tare da ita, nakan ji tamkar ina ɗan yaro ne kankani.
Sweet, na fa gama abin karyawa.
Junidiya, Junidiya, Junidiya ta.
Junaidiya kuma, ba na ce ka daina ce min Junaidiya ba.
Au. Na aina manta. Honi, honi, honi. To, a kawo ma magaji da runa shi a nan ko?
Baba, ina wuni?
Lafiya lau.
Namu kuma ki haɗa cikin ɗaki kin je. Kin gane?
To shi ke da.
Honey, wallahi rabona da in sha shayi da madara mai daɗi irin wannan, wallahi tun ina ɗan saurayi na.
Dama fa har yanzu fa kai ɗan saurayi ne, kawai kai ne kawai ka mai da kanka ka tsufa.
Honey, don Allah fa. Kai.
Buɗe bakinka.
Honey, wallahi kin farfaɗo da ni.
Ka san menene sweet? In dai ina gidan nan, ina raye ko muna tare da kai, to insha Allahu zan dawo da kai yadda kake da zaka dawo fresh kaman ba kai ba.
Honey, kai, kai. Allah, Allah kai ka bani ba tsufa na yi ba.
Ina fatan dai masu kallo sun gamsu da saƙonni da muka aika musu kuma sun ji daɗi. Ko da maimaici ne su ci gaba da kallo kuran. Zai fi ba mu ainihin ƙarfin gwiwa kan cewa mun yi wani abu wanda ya cancanta a kalla.